Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsiransa da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, cibiyar ilimi mai suna Abdulmu'minu Educational Foundation, wadda assasawa ce ta ‘yan uwa guda biyu, yaya da ƙani, Alhaji Muhammadu Mai Shanu Shafa da ɗan uwansa Alhaji Yakubu Shafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su dama sun assasa wannan cibiya don gudanarwa da kuma karantarwa abin da ya shafi addinin Musulunci. ‘Yan uwa masu daraja, wannan makaranta ɗaya daga cikin cibiyoyinsu, a jiya ko in ce a yau an gudanar da bikin yaye na wasu ɓangare na ɗalibai mahaddata Alƙur'ani guda 14, sai ɗalibai waɗanda suka haɗa da matan aure da islamiyya, waɗanda suka kammala karatunsu na islamiyya da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi littattafan fiƙihu. A ƙarƙashin wannan makaranta aka samu mutum 16, su ma aka yaye su a jiya. Wannan cibiya, ko in ce wannan kafa mai albarka, mun samu halartar wannan bikin yaye, waɗanda kuma alhamdulillah an gudanar da wannan taro cikin ƙoshin lafiya da kuma aminci. Dukkaninsu waɗanda suka assasa wannan makaranta sun kasance a wajen wannan taro. Akwai daraktan wannan makaranta wadda yake Malam Mahmud, Dr. Mahmud Zakariya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya, da headmaster wannan makaranta Malam Alkhamis, da sauran manya-manyan baƙi irin su Dr. Disina da irin su Dr. Umar Shehu Aliyu da sauran malamai, duka sun gabaci wannan makaranta. So a taƙaice yanzu za mu gabatar muku da tattaunawar da muka yi da su ne, ta yadda suka nuna farin cikinsu da kuma godiyarsu wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ɗaya bayan ɗaya za ku ji tattaunawar da muka yi da su da irin yadda suka bayyana farin cikinsu da murnansu kasantuwar wannan aiki da suka yi tarayya a kai kuma suka yi musharaka wajen assasa shi da samar da mahaddata Alƙur'ani a ƙarƙashin wannan cibiya, musamman reshenta da yake garin Alƙaleri. Allah Ta'ala ya ƙara musu lafiya da kuma nasara. Shi kansa uban gayya, waɗanda suka assasa wannan makaranta, sun tofa albarkacin bakinsu a wajen wannan taro da addu'o'i da suka yi wa waɗannan ɗalibai da kuma farin ciki.
إلى خديجة بآخرة فاطمة.
Malam Muhammad Zakariya, Darakta Abdulmumin
هؤلاء علماؤنا، هؤلاء
Akaramakallahu, mun zo gare ka don ji da kuma wasu daga cikin nasarori da ayyuka da kuma nuna farin cikin ka kan wannan bikin yaye da ake gabatarwa a yanzu haka.
Lokaci iyaye su
Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah ya gan godiya.
Tarbiyyar iyaye take zamo tubalin ginin rayuwa.
Domin abin da ya shafi addini, to muna farin ciki da shi sosai.
Kafa
Domin ka samu kanka cikin hidiman addini ba ƙaramin zaɓi ne Allah yake maka ba. Kuma a ce kai ma kana da hannu a cikin wannan yaye wanda yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani guda 10, wanda kullum nasara ake samu. Baɗi muna tsammanin za mu haddace, za mu yaye kusan guda 100 ne muke fata.
Mu furta sunan
To kaga a ce kullum wani abubuwa ana samun nasara ne gaba gaba ake, muna gode ma Allah a kai, muna kuma ƙara nuna farin cikin mu a kansa.
Muke bautawa. Ku kauda boka, ku daina shirka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Sunana Hudu Umar Ibrahim, mai taimakawa darakta a wannan makaranta. Hakika na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin wannan taro, musamman yadda na ga wato ya samu halartar manya-manyan malamanmu da shugabannin gargajiya da kuma 'yan siyasa da sauran manya-manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taron ba don komai ba sai don su shaida 'ya'yansu waɗanda suka haddace haddan Alƙur'ani, wasu suka kammala ɓangaren islamiyya, wasu matan aure da sauran dai ɓangarori na wannan makaranta mai albarka. Saboda haka farin ciki ne wanda ba zai misaltu ba. Fatar mu Ubangiji Ta'ala ya karɓi waɗannan ayyuka baki ɗaya, su kuma yaran Allah ya sanya musu albarka cikin abin da suka koya, ya sa ya amfani al'umma, ya amfani addini duniya da lahira.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Usman Ibrahim Bukaro. Gaskiya game da wannan yayen ɗalibai na wannan makaranta tamu ta Abdulmumin Islamic Foundation wadda ke garin Alƙaleri, wato farin cikin ba ɗan kaɗan ba.
Saboda duk wanda ya san tarihin abu, dole shi zai faɗi kima ko daraja ko kuma nasara na abin da ya faru. Daga farkon buɗe makarantar nan zuwa yanzu, tsakani da Allah ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Domin damarmakin da muka samu, farko dama da shi mai foundation ɗin da Allah ya bashi na yin abu, ita wannan daman ba kamar abun godiya ba ne ma Allah. Dama ta biyu, Malam Mahmud ɗin da tawagarsa, damar da shi Allah ya musu wannan alfarman yin wannan hidima ma Allah, hidima ma Alƙur'ani, wannan abun godiya ne. Dama ta uku, iyayen yara da Allah ya ɗauko rahamar ya kawo ta garin Alƙaleri, ta zamo sanadi na haskakan garin Alƙaleri, wadda muna jin nan gaba in Allah ya yarda Alƙaleri sai an sha mamakin yadda za a samu canji game da harkan addini da ilimi na addini da rayuwa a cikin garin Alƙaleri. Tsakani da Allah, duk wanda ya sanadi akan wannan abu dole ya ta farin ciki. Mu yanzu wallahi wanda ɗansa ya haddace Qur'ani bai kai mu farin ciki ba, saboda mun san menene hidimar da in an yi a Qur'ani ake samu. So gaskiya tsakani da Allah muna godiya ƙwarai da gaske, godiya marar misali, waɗanda duk suka ba da haɗin kai abubuwan suka faru, kuma yaran da suka haddace ɗin da 'ya'yan, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa sanadin tsirar mu gaba ɗaya. Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma wannan gidan talabijin naku muna fatan Ubangiji Allah albarkace shi sakamakon ziyartar da yake ma guraren addini. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi albarka, Allah ya tabbatar mana dukkan alkhairansa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Muhammad Alkamis Ibrahim, kuma ni ne shugaban wannan makaranta ta sashin ta gaba ɗaya.
Akaramakallahu, mun tattauna da malamanka da shugabanninka da wasu daga cikin malamai, sun bayyana farin cikin su da godiyarsu da kuma farin ciki na sake yayen ɗalibai da kuka karo na 10.
Shugabannin wannan makaranta mai Masu girma iyayen ɗalibai.
Wani irin farin ciki za ka bayyana wa duniya?
To, wannan farin ciki ne marar misaltuwa a ce Allah ta'ala ya baka dama ɗalibai a ƙarƙashinka kusan shekara 10 ana yaye su duk shekara. Wannan abun farin ciki ne, abun godiya wa Allah. Fata da muke yi kawai, Allah ta'ala ya sa sun yi na tsoron Allah, Allah ta'ala kuma ya sa su sa shi a cikin ayyukansu, Allah ya albarka ma abin da suka karanta. Muna farin ciki ƙwarai da gaske.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wani fata kake wa jama'a da suka halarci wannan
To, muna musu fatan Allah ta'ala ya sa duk abin da suka ji a nan na alheri su tabbaka shi, kuma fata ta ƙarshe Allah ya sa su koma gida lafiya, su samu ahalinsu lafiya, wanda suka zo nesa da kusa muna musu fata alheri tare da godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode da wannan girmamawa da wannan martabawa da aka mun, musamman a gaban manya-manyan yayinmu irin su Alhaji Mai Shanu da kuma tsohon akanta janar na jihar Bauchi, Alhaji Gokaru. Abin da zan faɗa a taƙaice insha Allah cikin minti 2 don kar in karya taron. Wato murna zan yi wa iyayen waɗannan yara da cewa idan ɗanka ya haddace Alƙur'ani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa ba tare kuka haddace ba ko kai baka haddace ba, amma wata irin darajarka da matsayinka za ta ƙaru ba a nan duniya kaɗai ba, har lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam Ahmad ya rawaito cewa ranar gobe kiyama duk wanda ɗansa ya haddace Alƙur'ani za a sa masa wani irin wato kambu, wato irin abin da sarakuna ke yin ado da shi, a Larabci ana kiransa taj, wanda daga nesa za a dinga hango ka ana cewa wannan kuma wane ne? Sai a ce wannan shi ne wanda ɗansa ya haddace Alƙur'ani. Shi yasa cikin abin da malamai suke faɗa na falalan Alƙur'ani ba yana tsayawa kan mahaddacinsa ba ne ba, yana shafan duk wanda yake da alaƙa da shi, malaminsa da kuma iyayensa, kamar da Usman bin Affan, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rawaito daga Annabi cewa manzon Allah ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu", mafi alherin ku wanda ya koyar da karatun Alqur'ani bayan ya koya. Da wannan nake taya ku murna, nake taya iyayen ku murna, nake kuma taya su waɗanda suke da wannan foundation, shi Alhaji Abu Yakubu da yayansa Alhaji Mai Shanu
Da sauran 'yan uwansa da cewa wannan abun alheri da suka shuka na waƙafi. Ma'anar wannan waƙafin fa shine yanzu duk wani abin da aka karanta na Alƙur'ani ko aka haddace na Alƙur'ani ko wani aikin lada da aka yi ko taron nan da muke yi da wa'azin da muke yi, duk wani abin da da sanadiyar wannan abun aka yi shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rubutawa mahaifinsu irin ladan wanda ya aikata. Yanzu misali, kai da ka haddace Alƙur'ani, sai an rubuta ma mahaifin masu wannan foundation ɗin ladan cewa shi ma ya haddace Alƙur'ani. Saboda haka ba ƙaramar wato gata suka yi wa kansu ba, ba ƙaramar biyayya suka yi wa mahaifinsu ba ta hanyar shuka masa irin wannan alheri. Da kuma wannan zan sake kira ga duk wanda Allah ya ba shi dama, kada mutum ya yarda a duniyan nan ya tafi ya batta ba tare da ya ajiye wani abin da yake na waƙafi ba. Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Manzon Allah ya faɗi ladan waƙafi da irin abin da ake samu na gajiya a cikinsa da yadda abin ke iya ci ke ci gaba, suka ce babu wani sahabi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci face bai yadda ya mutu ba sai da ya ajiye wani abu a matsayin waƙafi. Kuma wannan abun alheri da muke gani ba wai abu ne wanda yake sabo a gurin wannan foundation din ba, ɗaya ne kawai daga cikin ayyukansu na alheri. Ba ba ni izini ba, amma ko ba a isa hana ni faɗa ba. Cikin abin da suke yi na ayyukan alheri yanzu haka a nan cikin garin Bauchi, ba ma wai karantar da, ba wai maganan makarantu ba, wannan wani abu ne wanda aka saba. Akwai tallafi da suke ba wa makarantun da ba nasu ba ma da malamansu, irin abin da ba taɓa gani ba, duk da sunan wannan foundation ɗin. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su cikakken lada kuma ya sanya wannan abun a cikin mizanin su a ranar gobe kiyama. Da mu da irin ku 'yan uwa na almajirai da muke tarayya da su a cikin wannan alheri, kuma muna godiya da dan abin da suka ba mu damar muke yin alaka da shi na alherin su. Kuma Allah Madaukakin Sarki yana tara mana irin namu alherin, kuma muna fatan Allah mu ma ya ba mu dama mai yin wannan alheri in ma bai kai irin nasu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna miƙa godiya ma mutanen da Allah ya ba su dama suka halarci wannan yaye ɗalibai na karo na 10. Allah ya sanya albarka ma yaran da suka yi karatu da malaman da suka gabatar da su. A nan zan taƙaita jawabi, ina son ba da ɗan wani gudumawa kaɗan ma malaman da suka yi da ɗaliban da suka yi. Malaman da aka yaye su, zan ba su 500,000. Malaman da suka koyar da su da ba su 500,000, zan ba su 1 million a raba ma ɗalibai, 500 a raba ma wannan. Sannan mata sun yi ƙoƙari, kuma muna son maza su ƙara ƙoƙari fiye da mata. Don su mata suna zaune a gidaje ne, maza kuma su ne mafiya yawa wanda za su zama malamai fiye da mata. Allah ya sa mu dace. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana yau yaye na 10 a wannan makaranta mai albarka na Alƙalai. Muna son mu yi godiya wa iyayenmu da yayunmu da malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu wanda suka halarci wannan ganin yayen 'ya'yanmu da jikokinmu. Allah ya saka musu da alheri. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ma malamanmu na wannan makaranta ta Alƙaleri. Ta fita daban da cikin dukkan makarantun da muke da shi a ƙasar nan. Gaskiya suna ƙoƙari iya ƙoƙarin da ya kamata su yi fiye da abin da muke tsammani za su yi. So ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya taimake su, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara musu juriya da ƙoƙari da jajircewa akan abin da suka sa a gaba. Allah ya biya su da mafificin Alheri na duniya da lafiya, Aljannatul Firdaus. Muna so mu yi godiya wa iyaye yara da suke ba mu ƴaƴansu wa waɗannan malamai don su karantar da su da matayensu, su ba mu amanansu, mu zauna da su, mu ba su ilimi da ya kamata mu ba su. Allah ya saka wa iyayen da alheri. Wannan amana, amana ce da kullum muna faɗa a kanta. Duk wanda ya ɗauki ɗan da ya fi kowa so ko iyalinsa ya danƙa maka karantar da shi, bai san ka ba, tsammani yake kai mutumin kirki ne, tsammani kuma daban, abin da ke zuciya daban. To wannan babban amana ne mutanen Alƙalai. Ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara mana irin ku, Allah ya ƙara mana ƙoƙari, Allah ya ƙara mana jajircewa akan duk abin da muke na alheri. Mun gode, mun gode, muna godiya, muna godiya da ba iyaka. Wannan ta zama abun alfahari a ƙasar Alƙalai gabaki ɗaya. Yau ƙasar Alƙalai tana daga cikin ba wata local government a kusa na Bauchi ta Kudu da ta kai ta mahaddatan Ƙur'ani albarkacin wannan makarantar. A yau muna alfahari har 'ya'yan Alƙalai suna zuwa har international competition, sun je ko'ina kuma suna zuwa. So wannan babban abun alfahari ne, muna godiya. Ba mu samu wannan ci gaba ba sai da haɗin kanku da haɗin kan malamai da haƙuri da jajircewa. Yau da aka zo Alƙalai ranar kasuwa, da duk ɗa ko mace in an ce yau kasuwa ne, to hankalinsa tun ana gobe kasuwa yake Allah Allah ya ga cewa ya tafi kasuwa. Amma ranar kasuwa zai ka zo ka samu makarantar a cike take kamar ba kasuwa ba. To waɗannan gaskiya nuna mana mu su ne iyayen ne mutanen kirki, ba lallai mu zama mu ba. To iyayen ne suke buƙatar addini, iyayen ne suke son ƴaƴansu su yi addini, mu tallafawa muka yi. To waɗannan mutane sun zama daban a Bauchi ta Kudu. Bauchi ta sauran kuma gaskiya ba su shiga sosai ba. Gaskiya Alƙalai sai mu gode wa Allah, mu sake godiya, Allah ya ƙara mana irin ku, Allah ya ba mu nauyi, ƙoƙari, juriya, tsayawa akan digadigai don mu samu addini. Duk wanda ya tashi, duk ɗan da ya tashi ko duk al'ummar da ta tashi ba ta da ilimi ta addini, to tana da sauranta. Ilimi na addini shine kawai ilimin da zaka same shi duniya wa lafiya da kuma rayuwanku har jikokinka, har cikin familin ɗinka sai ya gudanar, sai ka same shi a cikin jinin ku. To duk wanda suka samu suka tsaya akan wannan, to sun yi foundation wa future su da magabansu. Duk ilimin da ta samu gida aka samu akwai ilimi mai ɗorewa a gidan, to insha Allah ƴaƴan gidan su ma daban za ka same su. Duk gidan da tashi babu ilimi, to akwai na tafiya. Duk abin da ka samu idan ya haɗa da ilimi, to armashinsa daban yake. To in ka samu mulki yana da ilimi a ciki, mulkin daban take. In ka samu sarauta inda ilimi a ciki, daban yake. In ka samu arziki inda ilimi a cikin arzikin, shi ma daban yake. To ginshiƙin ba abin da ya fi ilimi. In case ko baka da komai, in akwai ilimi, to wadatar ka daban take. To ilimi ya kamata ya zama mana dole ne, kamar ruwan sha ne, ɗan adam bai rayuwa sai da shi. Haka ya kamata ɗan adam ba zai rayu babu ilimi. Duk duniya an riga an tafi ilimi compulsory ne. Mu ne kawai Najeriya ta Arewa ba mu ɗauke shi compulsory ba ne. So wannan ya so ya nuna mana cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku malamai da kuma iyayen yaran su yi haƙuri da juriya da turo ɗansu makarantu. Kama yayana ya yi magana akan kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta is very important. In har dai za ka iya biya wa ɗanka kuɗin da zai je makarantar boko, to ya kamata a ce makarantar islamiyya kuɗinsa ba zai gagare ka ba. In har za ka iya ɗinka wa ɗanka rigan da zai je makarantar boko, to ka daure ka ɗinka wa ɗanka wanda zai addini. In ya samu, kai ka haife shi, kai ka fi kowa murna da shi, ka fi kowa alfahari da shi. Yau da za ka buɗe zukatan iyayen waɗannan da suka yi haddan Ƙur'ani, sun fi su farin ciki, sun fi su murna, da su da 'yan uwansu da ƴaƴayensu da abokanayensu, kowa iya cike da farin ciki. To ashe lallai ilimin addini is very important, domin shi ne za ka tashi gobe kiyama a tambaye ka. Kuma da zaran ka samu ilimin addini, to sauran ilimin ma duk zai zo maka a cikin sauƙi.
So a yi haƙuri, kada a kalli an je gwana ko a tafi tsoron gyaɗa ko kuma an tafi noma, ka bar shi. Kana da 'ya'yan nan da yawa, ba abin da noman nan bai maka ba, shi da shekaran jiya da jiya ba zai kuma maka ba. So amma ka ba shi ilimin nan, tunda abin da hakkin ka ne ka ba shi, aka ɗauke maka da a taimake ka. Saboda haka ya kamata ka tsaya ka jajirce ka ba shi. Abin da muke gani a nan makarantar Alƙaleri, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka mutanen Alƙaleri da alheri, Allah ya biya su, Allah ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya tabbatar da turo 'ya'yansu. Kuma malaman, muna muku fatan alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da jajircewa, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Salama. Hoto kake son yi?
A ciyaman na foundation, Alhaji Yakubu Mai Shanu.